Mutanen Gombe sun shiga hannun ɗan sari, domin ko lokacin yin bankwana da ilimi yayi kamar sauran jihohin Arewa, saboda Inuwa ya yi wa haƙƙin malamai ko gezau. Fiye da wata ɗaya kenan malaman ASUU na jihar Gombe suke yajin aiki domin Inuwa ya ƙi ba su ɗaki a sabon gidan gwamnati na biliyan 15 da yake ginawa. Oh, ba ɗaki ba ne? Haƙƙinsu ne? A, to, ashe haƙƙinsu ne ya ƙi ba su, ba ɗaki a sabon gidan gwamnati ba. Kamar menene ya hana su? Na ɗaya dai, waɗanda aka yi wa ƙarin matsayi tun shekara ta 2020, 2021, 2022, an ƙi ba su arrears ɗinsu na ƙarin albashi har na naira miliyan 262. Na biyu kuma, sabon albashinsu na ƙungiyar ASUU ta ƙasa wanda ya fara tun daga watan Janairun 2023 baki ɗaya kama miliyan 297, su ma ba a basu ba. Sai na uku, allowance allowance na aiki da suka yi wanda baya cikin hurumin lokacin aikinsu, wanda ya zarta naira biliyan 1. To, sun mishi gargaɗi amma ya yi watsi da su. Saboda haka baki ɗaya haƙƙin malamai da ya danne ya kusa naira biliyan 2. Amma yanzu haka ya mai da hankali ne akan ginin sabon gidan gwamnati mai farashin naira biliyan 15. Biliyan 1 ya kama naira miliyan 1000, biliyan 15 ya kama miliyan 15,000. To wai me za a iya wa mutanen Gombe da wannan zunzurutun kuɗi? Na daidai, za a iya biyan waɗannan malaman jami'ar na Gombe haƙƙinsu har a samu canjin naira biliyan 13 da yan. Na biyu kuma, za a iya gyara ajujuwan makaranta guda 15,000 akan naira miliyan shida shida kowane ɗaya. Na uku kuma, za a iya gina borehole na ruwa guda 375 kowane ɗaya akan naira miliyan 40. Kuma kowace ƙaramar hukuma za ta samu borehole guda 34. Ƙarshen wahalar ruwa a jihar Gombe ya zo. Sai dai jama'a, ya kamata fa a gina sabon gidan gwamna, saboda dubi tsohon gidan gwamnan da a halin yanzu Inuwa yake zama a ciki. A gaskiya ba shi bane, wannan ne. Sai dai Inuwa ya ce inuwan wannan gida bai ishe shi ba, yana buƙatar sabon inuwar percentage kwangila a cikin aljihunsa. Gombawa ɗiban fari, maimakon Inuwa ya mai da hankali akan ginin al'umma, ya gwammace ginin bulo. Yanzu yana ta ihun cewa wai sun tafi ba sallama, kuma bayan 'ya'yan talakawa sun sha da sama da wata ɗaya a gida ba sa komai, ya kafa katon wayayyen kwamiti domin takalo wannan lamari. To, kwamiti, ga shawara, ku gaya mishi ya bar gine-ginen banza ya mai da hankali akan gina al'umma. Kuma gwamna Inuwa, ga shawara, ka fara shiga rana domin samun vitamin D da kuma vitamin T na tausayin talakawa. Makarantu sun fi gidan gwamnati muhimmanci, haka zalika malamai sun fi gwamna muhimmanci ga al'umma. Idan muka bari gwamnati ta ci gaba da yin watsi da harkokin ilimi a duk faɗin arewacin Najeriya, to wai me zai samu al'ummarmu ne a nan gaba? Ku rubuta ma a comment section.